Duk ka shirin mugunta, in ka shirya mugunta sai ta ƙare kanka. Kowane ne kai, in dai ka shirya mugunta kanka za ta ƙarewa. Ka san da wannan abubuwan. Da ka shirya mugunta sai ta zama kanka. Kanka za ta zo wa mugunta ta zo ta tsaya. Alhamdulillah, kuma Allah ya nuna mana kuma mun gani. Ku da kuka shirya ta ga ta kasance gare ku. Ku kuka shirya ta amma ga ta kasance gare ku. Kuna sane dai da wanda nake, kuna sane, kun sani duka wanda nake cewa su suka shirya mugunta ta kasance gare su. Da ku kuma masu riƙon gari kuna kallon mutane mahaukata ko kuma maciya amana. Ya za ga mahauka da cin amana? Ya za ga mahauka da cin amana? Ta hohi kai da kai kanka sai an baka tarihin kamar yadda ka zo wurin baka ma sani ba. Kana ta haihuwa ga banza ga wuhi ka ya ba tarbiyya mai wallahi ku da haihuwa kuma haihuwa ku da ɗiyan ku karama ce ba haihuwa ba, wallahi ƙara ce ba haihuwa. To me amfani haihuwa ku? Zina, sata, kyashi, duk abubuwa wanda Allah ya dai su je kuka sa gaba kuma ku ne maiya. Kawai ma yana da yanzu hira inda ke da kai, inda ka dibi mutum, inda aka ce maka ya hito nan bugu guri ban da hasada ba abin da sa gaba. Kuma bi izinin Allah ta duk abin da ka shirya kanku za ka ƙare. Ko me kuka shirya sai ya ƙare kanku. Sai ya ƙare kanku, ku san da wannan abu. Eh, ku sani. Kuma duk tunanin da kuke, abin da kuke so ga mun koma gare shi da izinin Allah wannan abu da mun wuce su. Kwata kwata Allah ya raba mu da wannan, mun wuce wannan abu, mun wuce shi. Eh, mun wuce shi. Inda Allah ya yarda wannan abu mun wuce su. Ita ku ku tsaya nan wurin. Ku za ku tsaya nan wurin. Eh, wannan duniya da izinin Allah sai mun gama ita lahiya. Kuma matakin da muka yi ne ɗauka ku za ya yi aiki bi izinin Allah sai ya yi aiki. Kuma saƙo na kun san shi na mai gari ɗan mai yanar kan wajen su 200,000. Ari uban ga yanar kan wajen su 300,000. Aikin sai shi Garba mai gari wanda ta yi kwanci da
In ana zama lahiya ne ake ganin kiman mutum. In ba zama lahiya ai ba ganin kima. In ana zama lahiya akwai kima. In babu zama lahiya ba kima mutum, ko wane ne shi haka abin da aka dama za a mishi, ko wane ne uban shi, ko waye, ko wani shege ɗan maimai, ko wani shege Garba, ko wani shege gayya, ko wani shege wake sunan shi Ari, ko duk wani shege da ke cikin ba wani wanda za a ganin kimar shi yanzu. Lokaci ne ya riga ku kuka sha ma kanku ko ma me kuka gani.